Shugaban kasuwar canji na jihar Kano wanda aka fi sani da Wafa ya fito ya soki 'yan kasuwa wanda suke dangana duk wata tsadar rayuwa da canjin dala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. A yau za ku ji cewa shugaban kasuwar canji ta jihar Kano ya musanta 'yan kasuwar da suke cewa dala ce take kawo kowace tsadar rayuwa. Wanda idan ba ku manta ba, a yanzu haka dai dala Amurka ta karye rugu-rugu a kasuwar canji a Najeriya, wanda kuma mutane da dama suke sa ran ganin cewa za a sauke kayan masarufi. Abin da ya jawo tangarɗa ne tun lokacin da idan aka ce dala ta tashi, mutum a shagonsa za ka ji farashi ya tashi, amma tun da ake zancen dala ta sauko babu wani labari da za ka ji cewa mutane suna sauke kayansu dangane da faɗuwar dalar. Wannan ne yasa yake ƙalubalantar masu zargin 'yan canji da cewa su suka kawo tsadar rayuwa, ya ce babu haka ba ne. Ga dai bidiyon maganar tasa da ya yi a dangane da wannan batu na tsadar rayuwa da kuma canjin dala.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Alhaji Awolu Soja Bakin Wampa, memba a ƙungiyar 'yan canji wato na ƙasa, wato reshen jihar Kano, wato Wafa Fage Kano. Ina so in isar da wannan sako ta wannan bidiyo mai albarka cewa kwanakin baya duk abin da ka taɓa, ɓangaren 'yan mai, ɓangaren 'yan masarufi, ɓangaren hatta ma kayan marmari, hatta ma masu shushana, duk wanda ka taɓa sai ya ce dala ta tashi, dala ta tashi. Kuma ana ta ɗorawa 'yan canji wato alhakin cewa su ne suke ɓoye dala har dala nan take tashi, har kayayyakin masarufi da kuma kayayyakin yau da kullum yake tashi. To a yanzu dai halin da ake ciki, dalar nan dai da ake magana a kanta, dala ta karye, dala ta karye, ta yi rugurugu. Saboda haka a halin da ake ciki muna kira ga waɗannan mutane wanda suke ta'ammali da dala, wanda suke amfani da dala suke kawo kayayyakinsu, 'yan kantin kwari, masu man fetur, mutanen Singa, mutanen Dawanau, mutanen Ƙofar Ruwa, mutanen Sabuwar Ƙofa, mutanen Sabuwar Kasuwa, duk dai wanda yake ta'ammali da harkoki da dala. To a yanzu dai dala ta karye, kuma mun shiga kasuwa mun duba mun ga cewa wallahi duk kayayyakin nan da ake amfani da su da ake kawowa da dala, wallahi ba wanda ya sauko. Saboda haka farashinsa dai yana nan yana ƙara ƙaruwa. Kaga kenan muna kira ga 'yan ƙasa, musamman 'yan arewacin Najeriya, su sani cewa kai 'yan ƙasa ma baki da sani cewa wallahi ba laifin 'yan canji ba ne wajen wannan hauhawar kayayyaki. Tunda dama ana zargin mu cewa mu ne muke ɓoye dala har dala take tsada, har dala take kaza. To yanzu wallahi dala ta yi arha, dala ta sauko, hatta mu dalar da gwamnati ma take bamu yanzu ba ma iya karbowa, saboda idan mun karbo ma asara za mu. Dan haka muna kira ga jama'a su duba Allah cewa mu ba mu da laifi, 'yan canji ba mu da laifi, ba mu da ruwa, ba mu da tsaki wajen assasa wannan masifa ta tsadar kayayyakin masarufi. Don haka 'yan kasuwa wanda suke ta'ammali, muna kiran ku, ku sassautawa talakawa, ku sassautawa talakawa, ku sassautawa talakawa. Mu 'yan canji wallahi tallahi gwamnati ta mana abin da za ta bamu, ta bamu dala, dalar nan ma ba ma iya sayan ta saboda ta yi arha, mu ma tsoron siya muke, daga mun siya faɗuwa za mu. Allah ya sa ku tausayawa talakawa, a sako da farashin kayayyaki dan talakawa su ji daɗi a cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum.